نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan dare, daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake yau 16 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 1 ga watan 10, shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami' as-Sahih al-Musnad, Aljami' al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 116 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma muna cikin Kitabus Sala, wanda shine na takwas a jerin kutub na Sahih Bukhari tun daga farkonsa. Kuma za mu tashi akan babi na 57 a jerin babukan wato Kitabus Sala, wanda mas'alolin da muke tattaunawa mas'aloli ne da suka shafi abinda wato gurin sallah, masallaci, da abinda za a iya yi a cikin masallaci. Za mu saurari mai karatu ya karanta mana, sai mu yi bayani daidai gwargwado. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, ya yafe mana kurakuran da za mu yi. Falyatafaddal mashkuran ma'juran. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى وأسكنه الله فسيح جناته: باب نوم المرأة في المسجد. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن وليدة كانت سوداء لحي من العرب فأعتقوها فكانت معهم. قالت: فخرجت صبية لهم عليها وشاح أحمر مسرور. قالت: فرفعته أو وقع منها، فمرت به هديات وهو ملقى فحسبته لحما فخطفته. قالت: فالتمسوه فلم يجدوه. قالت: فاتهموني به. قالت: فطفقوا يفتشون حتى فتشوا قبلها. قالت: والله إني لقائمة معهم إذ مرت الهديات فألقته. قالت: فوقع بينهم. قالت: فقلت: هذا الذي اتهمتموني به زعمتم وأنا منه بريء، وهو ذا هو. قالت: فجاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأسلمت. قالت عائشة: فكان لها خباء في المسجد أو هفش. قالت: فكانت تأتيني فتحدث عندي. قالت: فلا تجلس عندي مجلسا إلا قالت: ويوم الوشاح من أعاجيب ربنا، ألا إنه من بلدة الكفر الجاهل. قالت عائشة: فقلت لها: ما شأنك لا تقولين معي نفعل إلا قلت هذا؟ قالت: فحدثتني بهذا الحديث.
Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan babi wanda shine na 57 a jerin babukan Kitabus Salah, ya masa tarjama da cewa babu naumil mar'ati fil masjidi, babin da zo don bayanin hukuncin mace ta yi bacci a cikin masallaci ko ta zauna a masallaci. Ko shin haka ya halatta a shari'a? Ba wai ta kwanta kawai ta yi bacci ba, ma'ana Ya zamana cewa mazauninta a masallaci yake. A me hukuncin haka a shari'a? Wanda wannan ke tabbatar mana da cewa shi musulunci ba abin da ya bari, a komai ya yi bayani a kansa, sai dai mutum ya jahilci abin da ya jahilta, ya san abin da ya sani. Imam al-Bukhari ya ce qala haddathana Ubayd ibn Isma'il qala haddathana Abu Usama Hammad bin Usama annahu qala an Hisham bin Urwata annahu qala an abihi Urwata ibn Zubair annahu qala an Aisha radhiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace anna walidatan, cewa lalle wata baiwa, kanat sauda'a, wanda ta kasance bakar fata ce ita, lihayyin min al-arab, wanda mallaka ce ga waɗansu larabawa, fa'ataquha, sai suka ‘yanta ta, suka ‘yantar da ita, fakanat ma'ahum, sai ta ci gaba da zama tare da su. Qalat, tace, fa kharajat sibyatun lahum, sai wata ‘yar yarinya ta fito, alaiha wishahun, an sanya mata wato abin wuya wanda ta yi ado da shi, ahmar, wato wannan abin wuya, abin adon, wato ja ne kalarsa, launinsa, min suyurin, wanda ainihin igiyan an yi shi ne daga fata, sai aka sossoka wato kamar yadda ake saka wato carbi, wannan bit kenan ko, aka sassaka masa na adon a ciki ko, ta saka shi a wuyanta. Qalat fa wada'athu, sai ta yadda shi, aw waqa'a minha, ko ya bace mata, ya faɗi. Famarrat bihi hudayyatun, sai shaho ya hango wannan abin wuya din na adon, wa huwa mulqa, an jefar da shi. Fa hasibatu lahman, wannan shaho sai tsammanin nama ne a jefe. Fa khatifathu, sai ta wabce shi ko. Qalat, ita wannan baiwar ta ci gaba da ba da labari, wanda ba a san sunanta ba, ba a san kuma waɗanda suka mallake ta ba, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa, saboda ba abin so ba ne saninta, ba da wani amfani. Abin da ya faru da ita shine darasin da za a ɗauka. Saboda haka faltamasuhu, da yarinyar nan ta dawo babu abin wuya, kuma abu ne mai tsada, sai suka yi ta neman ina ya ɓace ko. Falam yajiduhu, suka nemi ko ina ba su gan shi ba. Qalat, tace, fattahamuni bihi, sai suka zarge ni cewa ni ne na ɗauke shi, ni na sace wannan abin wuyan. Wai me da gaskiya ake cewa? A wuka baya mai baya tsaga shi. To bari mu ga gaskiya. In dai za ka yi gaskiya, ba za ka yi nadama ba. In dai kana da gaskiya, duk wani abin da za a yi maka, Allah zai sanya maka mafita. Suka zarge ta cewa ita ce ta ɗauke shi. Qalat fa tafiqu yufattishuna, sai suka yi ta bincike na, suka yi ta bincika na ko'ina, suka binciki duk wani abu nata, suka yi ta bincike, suka yi ta bincike, ba su gani ba. Hatta fattashu qubulaha, har sai da suka binciki al'aurarta, gabanta, sai da suka buɗe suna neman wannan abin da ya ɓace ko. Qalat ko, qalat, sai ta ce, wallahi, na sai da Allah, inni laqa'imatun ma'ahum, ina tsaye tare da su a lokacin da suke mani wannan bincike. Id marratil hudayyatu, sai ga wannan shahon da ya wabce ya ɗauke wannan abin wuyan ya zo daidai wannan gurin, fa'alƙatu, sai ta jefar da shi.
Qalat fa waqa'a bainahum, sai wannan abin wayan ya faɗo a tsakiyar inda suke, a sakankaninsu. Qalat fa qultu, tace sai nace ko hadha alladhi ittahamtumuni bihi za'amtum, ga wannan abin da kuka tuhume ni da shi, kuke zargin cewa na ɗauke ko, wa ana minhu bari'atun, alhali ni na kuɓuta daga wannan abin da kuke zargina da shi. Wannan yayi daidai da abin da ya faru da Aisha radiyallahu anha a lokacin da aka jefe ta, aka yi ta yaɗawa. Gashi nan a lokacin a ciki ana tafiya, ga mahaifinta yana zaune, ga mahaifiyarta, ga annabin Allah, ga wanda ta zo taya ta kukan bakin cikin abin da ya same ta, wanda annabin Allah bai taɓa zama kusa da ita ba a tsawon wannan lokacin da ake mata wannan zargi, sai a wannan ranar ya shiga ɗakinta ya zauna, yana mata nasiha cewa ya ke Aisha, wannan abin da ake yaɗawa in kin san kin aikata, ki fito ki faɗa, ki nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta miki. Da ya gama sai Aisha ta kalli mahaifinta ta ce, ka ba shi amsa, ka ba wa annabin Allah amsan wannan abin da ya faɗi. Mahaifinta ya ce, ban san abin da zan gaya masa ba. Ta koma wajen mahaifiyarta ta ce, ya mahaifiyata, ki ba shi amsa. Ta ce, ban san abin da zan gaya wa annabin Allah ba. Ta ce, ni yarinya ce ƙarama a lokacin, ba ni da fasahan magana, amma a daidai wannan gabar duk wani hawayen da da nake zubarwa sai ya bushe kaman ban taɓa yinsa ba. Sai na tashi na ce, in na ce muku na yi za ku yadda, in na ce muku ban yi ba ba za ku yadda ba, alhali Allah ya san ban yi ba. Sau da ka bani da wani abin da zan kwatanta ku da shi sai dai in kwatanta ku da matan nan tare da Annabi Yusuf alaihi salam. Wa ma ubarri'u nafsi. Tace ina kammala wannan maganan da na faɗa, sai ga yanayi na wahayi ya rufe annabin Allah a take a lokacin. Naga yana zufa, yana kammalawa sai ya ce wa Aisha, ki yi bishara. Ce Allah ta'ala ya wanke ki daga abin da ake zargin ki da shi, ya sauko da ayoyi daga sama. Wanda a lokacin Aisha take cewa ni a ganina matsayina ban kai a ce wahayi ne zai sauko daga sama ya wanke ni ba, amma ina fatan annabin Allah ya gani a mafarki cewa ban yi ba. A lokacin da annabin Allah ya karanta ayoyin ya kammala, sai mahaifinta ya ce suka haɗu suka ce, to maza ki je ki gode wa annabin Allah. Ce ta in gode wa Allah ko in gode wa annabin Allah? Duk wannan abin da na yi babu wani sassaucin da annabin Allah ya yi, ya nuna cewa ba zai iya kuɓutar da ni ba, kuma bai nuna goyon baya saboda ni iyalinsa ya yi wani abin da ya saba wa wahayi ba, saboda bai san gaibu ba. Saboda haka irin abin da ya faru kenan. Ita ma gashi ana zarginta, an bincike ta, hatta gabanta sai da aka buɗe ana ganin ta sauka shi a gabanta. Sai gashi ana cikin haka wannan shaho da ya ɗauke wannan abin ya zo daidai gurin, ba wani guri ba, ya zo ya jefar da shi. To wallahi in ka riƙe gaskiya, wallahi ba za ka taɓa wulaƙanta ba. Duk abin da aka shirya maka sai Allah ya watsa shi bi iznillahi ta'ala. Saboda haka sai ta ce musu, gashi nan abin da kuke a zato cewa na sace shi kuke zargina, Wa ana minhu bari'atun, alhali ni game da wannan abin, wato na yi bara'a, kubutacciya ce daga wannan abin da kuke zargina. Wa huwa za, huwa za, gashi nan dai, gashi nan, kuna gani, gashi nan, take ce musu. Kaga yanzu tana magana ne da alfahari da cikakken wato ‘yancinta take magana. Kenan mai gaskiya za ka iya faɗan abu ba ka shakka, wallahi ba ka shakka. Ko take cewa, qalat, tace faja'at Aisha kenan, faja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa aslamat. Allah ya mata gamdakatar. Bayan wannan waƙi'ar sai ta taho gurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta musulunta. Qalat Aishatu, Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, fa kana laha khiba'un fil masjid. Wannan shine mahallu shahid. Sai ya kasance tana da bukka da aka yi mata a cikin masallaci, aka yi mata khaima da take zama a cikin masallaci. Wannan shine duk wannan abin da aka koro don wannan gabar. Imam Bukhari ya kafa dalili halaccin mace ta zauna a cikin masallaci. Aka yi mata bukka a cikin masallaci, wanda dama masallaci shine wato kamar yadda ake yi a yi gida ko wani guri da aka tanadar wa sababbin musulunta, wanda za a rinka ajiye su ana kulawa da su. Ana fahimta? Da wannan ta musulunta ba za a ce kuma ba inda annabin Allah zai ajiye ta a gidansa. Masallaci ya zamana shine gurin da za a iya ajiye wato ire-iren waɗannan. Ita ma aka ajiye ta a masallaci, kamar yadda ashabu suffa, talakawa a cikin muhajirun da suke mazauninsu a nan masallacin manzon Allah, nan suke zama, ba su da wani iyalai, ba su da wani gida, masallaci shine gidansu. Annabin Allah yake san masu abin da Allah ya hore masa, yake ɗan san masu suma. A haka kuma suka danne suke haƙuri, ba su zamana cewa wani nauyi ga kowa ba, ba sa bara, ba sa roƙo, ba sa takura wa kowa. Haka suka yi haƙuri da halin da Allah ya sifanta mana suke ciki. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Wanda zai gansu zai ɗauka masu kuɗi ne su, ba sa taɓa nuna talaucinsu. Wanda Abu Huraira yana cikinsu, ce zan faɗi saboda tsananin yunwa, za a ɗauke ni mahaukaci ne, ina birgima a ƙasa, amma ba na taɓa zuwa in cewa wani bani, ba na iyawa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka da ta musulunta sai aka gina mata bukka a masallaci take zama. Fakana laha qalat, tace fakanat ta'tini, Aisha tace sai ta kasance takan zo fira gurina daga masallacin, daga bukkanta. Wani lokaci sai ta taho gidan Aisha, ta zo tana fira da Aisha. Fatahaddathu indi, wato ta yi fira a gurina. Qalat, Aisha tace fala tajlisu indi majlisan, bata taba zuwa fira gurina ko da so ɗai ba, illa qalat, face ta ce, wa yawmal wishahi, ranan wannan abin wuyar, min ta'ajibi rabbina, rana ne na abin mamakin Ubangijinmu, abin mamaki ya faru. Kawai sai ta tsaya ana kawai wannan abin take tunawa, ce kawai ranan abin wuyan nan abin mamakin Ubangiji ya faru. Ala, ku saurara, innahu min baldatil kufri anjani, Allah daga garin kafirci ya tseratar da ni na zo na musulunta. Tana maimaita wannan kenan, abubuwa guda biyu take ganin Allah ya mata gata. Na ɗaya, ya wanke ta. Na biyu, ya ta musulunta, wanda babu wata ni'ima a duniya da ta kai musulunci. Shi yasa Ka'ab bin Malik, bayan Allah ya wanke su, ya karɓi tubansu, Sai Ka'ab da yake ba da labari ya ce babu wata ni'iman da Allah ya mani a rayuwata bayan musulunci irin wannan karɓan tuba da ya yi. Wanda shi yasa Usama, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, lokacin da ya kashe wannan da ya addabi musulmi a yaƙin da annabin Allah ya jagorantar da shi, ko kuma yaƙin da suka tafi, ko shine jagora ko dai yana ciki, ya kashe mutumin da ya samu dama bayan ya ce aslamtu ko ya ce la ilaha illallah. Da ya dawo, annabin Allah bai masa da sauƙi ba, sai yake cewa na yi burin a ce ban musulunta ba sai bayan wannan waƙi'ar, saboda musulunci yana share abin da ya gudana kafinsa, kamar yadda ya tabbata Sahihu Muslim, kissan Amr ibn al-As. Ana fahimta? Saboda haka tana ganin waɗannan abubuwa guda biyu a rayuwanta, kamar yadda Ka'ab yake cewa shi a rayuwan shi waɗannan abubuwa guda biyu su ne ni'iman da yake tunawa. Har yake cewa wannan baiwa da Allah ya mani na yi gaskiya kuma Allah ya tabbatar man, to na ɗauki alkawari wa Allah ba zan taɓa yin ƙarya ba. Saboda haka kai ma za ka iya tuna wata ni'iman da Allah ya maka, ka gode masa bayan ni'iman musulunci. Saboda haka takan yi wannan sai ta yi shiru. Qalat Aisha, Aisha radiyallahu anha, dama ita Aisha takan lura annabin Allah ma tana karantarsa. In yana abu za ta laɓe tana kallo, sai ya gama sai ta ce, annabin Allah, na ga kayi kaza kayi kaza, me kake nufi? Hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin ta lokacin da yana cikin ɗakinta ya zauna ya bar cinyoyinsa a waje. Abubakar ya zo ya sallama, bai canza zama ba, ce ku ce ya shigo, ya shigo. Umar ya yi sallama, bai canza ba, duka surukaninsa ne. Ya shigo ya zauna shi ma. Da Uthman ya yi sallama sai ya tashi tukunna, ya gyaggyara, ya rufe ko'ina, ya gyara zama, sai ku ce Usman ɗin ya shigo. Ya shigo, kowa ya gama bukatarsa, bayan sun tafi, Aisha sai ta ce, to annabin Allah, na lura babana da ya shigo baka gyara ba, Umar da ya shigo baka gyara ba, Usman da ya shigo ga abin da kai. Yace eh to kin ji, kin ji, shi Uthman mutum ne mai kunya, wanda in ya shigo ya ganni a halin nan ya ɗan ƙyalla ya ga cinyoyi na, ba zai iya magana ba, ba zai iya tambaya na abin da yake buƙatar da yake da ita, ba zai iya faɗanta ba. Saboda haka Aisha haka take. Saboda haka ta lura cewa wannan baiwar Allah takan yi wannan abu. Fa qultu laha, sai nace mata, ma sha'anuki, me labarin ki ne? La taqulina ma'i maq'adan, baki taba zama a gurina wani zama ba, illa qulti hada, face kin rera wannan baitin waƙar. Me yasa? Qalat, tace, fa haddathatni bi hadha alhadithi, sai ta labarta mani wannan labarin da ya faru da ita. Na'am, sai ya ce kenan wannan mace za ta iya zama a masallaci, ya zama na mafaka ce gurin zamanta kenan, kamar yadda na faɗa, idan babu gurin da aka tanadar wa sababbin musulunta, ba koransu za a ce to ki koma sai mun duba ba, inda hali kenan aini a ce an tanadar. Sa'annan gaskiya mun ɗauki darasi na faɗan gaskiya. In mutum yana da gaskiya, kar ya ji tsoron abin da zai biyo baya. Insha Allah ta'ala Allah zai mara masa. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, ko kuma ya alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Na'am, sai ya ce
باب نوم الرجال في المسجد. وقال أبو قلابة عن أنس بن مالك: قدم رهط من عمر على النبي صلى الله عليه وسلم فكانوا في الصفة. وقال عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق: كان أصحاب الصفة الفقراء. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع قال أخبرني عبد الله بن عمر أنه كان ينام وهو شاب أعزب لا أهل له في مسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة فلم يجد عليا في البيت، فقال: أين ابن عمك؟ قال: كان بيني وبينه شيء فغاضبني فخرج فلم يقف عندي. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإنسان، انظر أين هو. فجاء فقال: يا رسول الله، هو في المسجد، هو في المسجد راقد. فجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو مضطجع قد سقط رداؤه عن شقه وأصابه تراب، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسحه عنه ويقول: قم أبا تراب، قم أبا تراب. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا ابن فضيل عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: لقد رأيت 70 من أصحاب الصفة ما منهم رجل عليه رداء، إما إزار وإما كساء، قد ربطوا في أعناقهم، فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين، فيجمع بيده كراهية أن ترى عورته.
Na'am. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da bayanin abubuwan da za a iya yi a masallaci, wanda ya kawo wannan babi wanda shine na 58 a jerin babukan Kitabus Salah. Ya masa tarjama da cewa babu naumin rijali fil masjid, bayan ya faɗi abin da ya shafi mata, saboda watakila a shi aka fi ɗaukan zafi a kanta a kan mas'alar lura da cewa mata abubuwa sukan same su na al'ada. Ganin irin wannan, shin ya kamata su zauna a masallaci? To bayan ya kawo kamar yadda Allah ta'ala a jerin Alƙur'ani ya kawo wannan, lura da yanayin yadda da ake wulakanta ‘ya'ya mata, da ya tashi bayanin baiwa da yake wa ɗan adam na haihuwa sai ya fara ambatan mata. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Saboda haka sai ya ce daga cikin abin da yake yi, yakan ba wa wanda ya so ‘ya'ya mata zalla. Kasancewa aihuwarka ‘ya mace ba kai ba ne, kar ka je kana buɗe wa matarka wuta, me yasa ta haifi ‘ya mace, ita kuma ita kaɗai ne ta haifi ‘yar. Allah ne yake baiwa. Kuma abin mamaki sai ka samu wallahi ‘ya'ya matan nan sun fi ma wato gata ga mahaifinsu. Tashin hankalin da za ta shiga in wani abu ya same ka, wallahi wancan shi yana can yana damuwansa ne da matarsa, shi ma ‘yar wani ɗin ya damu da ita sama da kai wanda ka haife shi. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya samu dace. Saboda kai Imam Bukhari sai ya kawo wannan babi shi ma don ya nuna maka a'a, abin bakar na maza su fito su ce to ya aka ambaci mata ba ambaci maza ba. Sai ya ce babu naumin rijali fil masjidi, babin da zo don bayanin hukuncin baccin namiji ko zamansa a cikin masallaci. Wa qala Abu Qilabata an Anas, hadisin zai zo muttasilan. Abdullah ibn Zaid al-Jarmi shine Abu Qilaba. An Anas, an karbo daga Anas, Allah ya kara masa yadda, wanda wannan labarin ya wuce mana a baya, Kitabul Tahara. Qadima rahtun min Uklin, yace waɗansu jama'a daga ƙabilan Uklin sun taho alan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sun zo gurin annabin Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Fakanu fi suffati, sai suka yi masauki a suffa. Suffa su ne kamar yadda Abu Huraira ya yi bayanin su, mazaje ne da ba su da gata, ba su da iyalai, ba su da dangi, ba su da kowa. Sun yi hijira sun bar kominsu a inda suka baro. Saboda haka matattaransu masallaci. Ko? Ya kasance waɗannan masaukinsu su ma a nan ne wajen da talakawan muhajirun suke taruwa, a nan suke, kuma a masallaci ne. Wa qala Abdurrahman bin Abi Bakr, Abdurrahman bin Abi Bakr Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, Ya ce kana ashabu suffatil fuqara, ya ce waɗannan ashabu suffa talakawa ne, kamar yadda Abu Huraira ya bayyana su. قال حدثنا مسدد بن مسرهد بن مسربل بن المستورد الأسدي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان أنه كان عن عبيد الله بن عمر العمري قال حدثنا نافع مولى بن عمر قال أخبرني عبد الله ابن عمر. Yace Nafi'u ya ce Abdullahi dan Umar ya bani labari, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, annahu kana yanamu wa huwa shabun a'zabu. Yace ya kasance yana bacci alhali yana matashi gauro, bai da mace, bai da aure ko. Sai ya bayyana a'zabu la ahla lahu fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, bai da kowa, bai da iyali. Idan kana da iyali, ya nuna maka ba za ka tare masallaci ka bar su ba, saboda hakkinsu da nauyin da yake kanka game da su. Shi yasa hadisin da ya tabbata a Mu'jam at-Tabarani ko hadisin Aisha, a hadisin Abdullah ibn Abbas da yake cewa mutum ya tsaya wajen kulawa da iyalinsa ya fi ya shiga itikafi shekara 10. So kaga kuskure ne mutum ya naɗe ya tafi ya bar iyalinsa kawai ko, saboda nauyi ya ɗauko su, ba su da kowa wanda suke tsammanin zai masu gata ko ya musu abubuwa in ba mijinsu ba. Saboda ka Abdullahi bin Umar ya ce wannan ya faru ne a lokacin ban yi aure ba. In kai aure baka isa ba, sai dai ku taro duka ku zo masallacin ko, sai dai in ta ɓata maka baka da inda zaka tafi, kamar yadda za mu gani nan gaba, wanda ke tabbatar da cewa in dai kana da ita, to in za a neme ka, ina za a neme ka? Ba a masallaci ba. Kana da iyali, a gidanka za a nemo ka kai. To kun ga anan yace shi matashi ne, ba a je ana neman sa a gidan ƙwallo ko gurin ƙwallo ko gurin kallon fim, sinima da sauransu ba. A'a, a masallaci yana matashinsa, yana ganiyan ƙarfinsa, amma ba abin da ke zuciyarsa illa zuciyarsa ta rataye ya zauna a masallaci. Wanda ya kai a ciki lokacin da yake wannan zama, hadisin yana da tsawo, cewa yana ta buri, tunda in an wayi gari an yi sallan asubahi, annabin Allah yakan juya ya tambayi sahabbansa akwai wanda ya mafarki, ya gaya masa mafarkin don ya fassara masa. In ba su faɗa masa mafarki ba, annabin Allah zai ba su labarin akwai abin da ya faru. Hadisin Jundub, intaliq intaliq da ɗalibai suka sani. To sai Abdullahi bin Umar ya ce shi kullum kowa ya zo ya faɗa, ni ma ina burin in yi wani mafarki mana. Mafarkin zai zo mana nan gaba. Ni ma in mafarki in faɗa wa annabin Allah ya fassara min mafarkin da na yi. Ya ce to a wannan masallacin ya yi mafarki, waɗansu mutane guda biyu sun zo sun ɗauke shi, suka yi ta tafiya da shi sai da suka kai shi wuta, gurin da wutan jahannama yake. Ya ce shi ma zai halaka kenan. Ya ce sai da na leƙa na ga waɗansu mutanen da na sani a ciki. Sai wani mutum ya fito, sai wani ya fito, sai ya ce wa Abdullahi bin lan tura, kada ka tsorata, kar ka firgita. Ce kar ka firgita, baka ciki, ba za ka shiga ba. Sai ya gama mafarkin, da gari ya waye yana Allah Allah a zo a yi sallah asuba, shi ma ya ba annabin Allah labari, ya fassara masa wannan mafarkin. Shine da ya gaya wa annabin Allah, sai annabin Allah ya ce Abdullahi bin Umar mutumin kirki ne, madalla wannan wato matashi, matashin kirki ne, matukar ya ci gaba da ƙiyamun laili, da ake cewa ƙiyamun laili daga cikin fa'idodinsa yana tsare mutum daga wutan jahannama. An fahimta? Saboda haka matasanmu kuma ina za su koma su?
Wanda ba su da masauki za su zo Gwallaga a buɗe musu su kwana. Almuhim, mutum dai ya zama yana da wani kaso na ibadansa. Yake cewa annahu kana yanamu wa huwa shabun azamun la ahla lahu fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم أنه قال عن أبي حازم سلمة بن دينار أنه قال عن سهل بن سعد رضي الله عنه، an karɓo daga Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, قال ya ce جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة. Ce annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya zo gidan ‘yarsa Fatima. Falam yajid Aliyan fil baiti, sai bai tarar da mijinta Ali ibn Abi Talib a gidan ba. Faƙala, sai ya ce, aina ibnu ammiki, ina ɗan baffanki ya tafi? Wanda ɗan baffan ba ɗan baffanta ba ne, ɗan baffan annabi ne. Amma ya mata wannan don ta tuna fa in za ta girma, ta girmama shi wannan matsayi, tun da shi kaman ƙani ne wa annabin Allah. Ta tuna da wannan alaƙar, ta manta in wani abu na aure ya gifta, don auren dangi matsalarsa in yayi kyau yayi kyau, in ya lalace to yakan shafi abubuwa da yawa. Shi yasa da ya fara sai ce, bai ce mata ina mijinki ba, sai ya tuna mata da alaƙa ta dangantaka wanda Allah ya ce a kula da shi, kada a yadda a yanke wannan zumuncin. Shi yasa ya tuna mata aina ibnu ammiki, ina ɗan baffanki, wanda baffan ai shi ɗan baffan annabi ne, ita kuma ai kakanta ne wannan baffa ɗin. A matsayin baffa yake mata shi Aliyu, mijinta ne. To amma wannan ke gwada maka duk matsayinka in dai kai aure dole ka sauko daidai da matsayin matanka. Ko ba haka ba? Ba za ka je kana fantama ba, dole ka sauko daidai wato tunanin irin abin nan. Shi yasa annabin Allah ya tuna mata da wannan, ce ina ɗan baffanki yake. Kun san dai yadda alaƙar take. Ali ibn Abi Talib, Abi Talib ɗan uwa ne ga mahaifin annabin Allah. Ko? Wanda wannan ke tabbatar mana cewa baffa wato yakan iya auren ɗan ɗan uwansa wanda mahaifinsu ba ɗaya ba. Kun fahimci wannan maganar? Ai su ƴan baffanni ne, annabin Allah da Aliyu, amma kuma Aliyu ya zo ya auri ƴar annabin Allah, wanda wannan baya cikin matan da aka haramta aurensu. Ko? Ba sa cikin ƴaƴansa, saboda ƴaƴan da aka haramta auren matansu ko auren abin nan ɗinsu su ne ƴaƴa wanda suke ne, wanda kai ka haife su na tsatsonka, su ne suka haramta a auri matansu. Kenan in kana da wani ɗan uwa, ko wato ɗan baffanka ko ɗan uwanka wanda a iyayenku misali sun haɗu ne ta wajen kaka, to idan ɗan wannan ɗan uwan naka ɗansa ya auri mace ya saka, za ka iya zuwa ka aura. Kai ma za ka iya auren matan baffanka. Kun fahimci maganar? Yanzu ina mahaɗin annabin Allah da Aliyu? A kakansu ɗaya, a iyayensu wa da gani ne iyayensu. Kuna wa da gani, wannan ya haihu, wannan ya haihu, ko?
Ya za mu kwatanta don abin ya fito fili? Yanzu ga Abdulrazak, ga Zaharaddin, ko? Abbas shine mahaifinsu, ko? Su ɗin nan ‘yan uwan juna ne. Sai Abdulrazak ya haifi a Jamilu. Wane? Zaharaddin ya haifi Munir. Su ya alakan waɗannan Jamilu da Munir? A wa da gani, ‘yan baffanni. An gane? To wannan Jamilu sai ya auri mai ƙanwar Muniru. Kun fahimta? Ko Muniru ya saki mace, eh? Ko kuma wannan Zaharaddin ya saki mace, shin Jamilu zai iya aurenta? Ƙanin mahaifinsa ne ya saki mace, zai iya aurenta? A'a, muna maganar shari'a ne, ka bar al'ada. Al'ada la shakka akwai abin da zaka bar shi saboda kiyaye zumunci, saboda wani irin haka sai ya kawo matsala a cikin dangi ma. Amma muna son mu duba shi a mahangan shari'a.
Zai iya auren matarsa. Yarsa ce.
A'a.
Yarsa ce ba zai.
Baffansa ne fa. Ya auri mace sai ya sake ta, shi zai iya aurenta, ko ƙanwarta ko ƴar uwarta, duk zai iya auren su. Eh, dama wai saboda lura da babban shi ne. Ai matan uba ba a aurenta, misali uba da ya haife shi ba zai auri matarsa ba, ko? To wannan shi ne. Allah ya samu dace. Ko sai ya tuna mata da cewa ina ɗar baffanki, ɗan baffanki kai, afwan, bai ce mata ina mijinki ba. Qalat, tace kana baini wa bainahu shay'un, kaman annabin Allah ya hango akwai matsala. Sai tace eh, wani abu dai ya shiga tsakani na da shi. Saboda ka saɓani wannan wani abu ne al'ada, kuna zaune yau da gobe dole za a ɗan samu misunderstanding. Sai dai mun ɗan samu saɓani. Faghadabani, saboda ka yi fishi da ni, da ya fishi da ke kuma sai me? Sai ya fitar da ke daga gidan. Fa kharaja, sai ya bar mani gidan ya fita. Falam yaqil indi, so bai yi kailula yau a gidan ba, saboda wannan saɓani da ya shiga, ba abin da ya ko ya hana ni ko ya abin kawai ya tafi. Akwai wata kissan da na ji Aminu Daurawa ya bayar. Malam Aminu Daurawa yake cewa akwai wani ne da matarsa ta ɓata masa, sai ya sayo duk wani abin da suke buƙata a gidan ya kawo. Kawai sai ya bar gidan, ya je ko hotel ya tafi ko ina ne, ya kashe wayarsa. Amma ya bar musu komai na bukatan ɗan adam da za su buƙata, ba sai sun nemo a ko ina ba, amma shi ɗin ba za su same shi ba. Sai can dare ya buɗe ya yi harkokinsa ya kashe. Waɗannan suka shiga damuwa, to ba a san mata ina za a gan shi ba. Shikenan da abin ya dame suka je gurin malam, suka ce to malam fa ga matsala. Shi ma ya nema ya nema bai samu, sai ya masa text, ce dan Allah in ka buɗe wayar ka ka kira ni. Can daddare da yake buɗe wayar sai ya buɗe sai ya gani. Shikenan sai ya kira malam. Sai ce me ya faru? Sai ya bashi labarin abin da ya faru. Sai ce ka kyauta, haka ake so. Tunda ka yi duk abin da ya kamata kuma ka bar masu gidan kai ka tafi, wannan ya yi daidai. Amma ka yi haƙuri, sun yi laushi. Sun san muhimmancin ka, ka dawo. Ana fahimta? Saboda haka Ali ibn Abi Talib ya fita, bai yi kailula a gidansa ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li insanin, annabin Allah sai ya ce wa wani mutum da ke tare da shi, unzur aina huwa, je ka duba mani ka nemo ina yake.
Faja'a faqala, mutumin sai ya je ya dawo, faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, huwa fil masjid, yana nan a cikin masallaci. Al masjid masjidun nabi kenan. Raqidun, yana bacci, yana kwance yana bacci. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi sai ya taho masallacin gurin da yake, wa huwa muttaji'un, alhali yana kwance, qad saqata rida'uhu, mayafinsa ya faɗi, an shiqqihi, daga gefensa, wa asabahu turabun, wanda turbaya kasan da ke cikin masallaci ya taɓa jikinsa. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahuhu, annabin Allah da kansa bai zo ya tashe shi ce tashi, me ke faruwa? A sai ya kasance yana ne. Kaga kai a matsayinka na tsuruki, suriki, mahaifin wanda yake auren yarka, ka dinga, musamman a irin zamanin nan da abubuwa suka lalace, ka dinga masa me abubuwan da zai ji cewa kai ma fa kana girmama shi, saboda ka ya girmama maka ne yarka. Annabin Allah ya kasance shi ke share masa ne ƙasar da ta hau jikinsa, har ma yana ce masa ne yamsahuhu anhu, yana share masa wannan ƙasar da ta taba jikinsa. Wa yaqulu, yana ce, qum abatura. Sai ya masa wannan kuniyar daga wannan ranan, ce baban turbaya tashi mana. Kaga nau'i ne na me? Na mulaƙafa, na wasa-wasa a cikin magana. Tashi, ya ce a duk kuniyar da aka yi masa babu kuniyar da yake so irin wannan, saboda annabin Allah ne ya masa shi. Saboda haka annabin Allah ya ce masa qum aba turab, qum aba turab, wanda wannan mahallu shahid baccin da ya a masallaci. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا ابن فضيل محمد بن فضيل عن أبيه فضيل بن غزوان أنه قال نبي حازم، وأن سلمان أبي حازم إن يرويته دقى سهل بن سعد سلمة بن دينار. أما إن أبو حازم يرويته دقى أبو هريرة سلمان ne sunansa. Ko yake cewa an fahimta an Abi Hazim annahu qala Nabi Hurairah qal, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yace, ra'aytu 70 min ahli suffa, naga mutum 70 daga cikin ahli suffati, ma minhum rajulun alaihi rida'un, babu mutumin da ya mallaki wato tufa guda biyu, mayafi da zani. To yana da mayafi yana da zani, babu wanda ya mallaki wannan a cikin su mutum 70. Saboda me? Saboda talauci. Kuma gwamnatin tana cikin talauci. Ba wai gwamnati tana da dama ne su ma'aikata ne an ɗan ƙara masu 25,000 ba. Saboda haka yake cewa na ga mutum 70 cikin ahlus suffa, ma minhum rajulun alaihi rida'un, ba mutum guda a cikinsu da ya mallaki mayafi da zani. Yadda al'amarinsa yake, imma izarun, imma ya zama ya mallaki zani kaɗai, wa imma kisa'un, ko kuma mayafi kaɗai. Qad rabatu fi a'naqihim, sun ɗaura wannan abin da suka mallaka zuwa wuyarsu, kamar yadda muka yi misali kwanakin baya a hadisin Sahal bin Sa'd sa'idi, lokacin da in ana sallah akan cewa mata kar su ɗago har sai maza sun ɗaga. Ko sun ɗaura su a me? A wuyansu. Faminha, daga cikin wannan abin da suka mallaka ɗin na mayafi ko na zani, ma yablughu nisfa saqi, wanda tsawonsa ya rufe ne zuwa ga rabin ƙaurinsu, nisfu saq. Ko wa minha, daga cikin abin da suka mallaka tsawonsa, ma yablughul ka'baini, akwai abin da zakan sauko ya rufe har zuwa idon sawu. Fa yajma'uhu, sai yayi ƙoƙarin dan tattara shi, saboda bai da yalwa da zai iya lulluɓe shi gaba ɗaya, tsawonsa ne kawai ake faɗa a nan. Fa yajma'uhu bi yadihi, yakan tattara shi da hannunsa, karahiyata, gudun kada an tura auratuhu, al'aurarsa ta bayyana. Shi ne kaɗai, babu wani abu ban da shi.
Kuma iya abin da ya mallaka, amma zamani ne na mutanen kirki. Saboda haka wannan shine da yake ana ba da labarin ashabu suffa, wani zai ce to wannan hadisin me alaƙarsa da babin? Ai ashabu suffati mazauninsu a masallaci ne, kuma saboda talauci da suke da shi, wanda wannan ke gwada cewa yana daga cikin hakkin al'umma kulawa da wanda yake cikin talauci. Kun fahimci maganar? Na ɗaya, gwamnati ita ce a sahun farko, tunda masallaci kamar mallakan gwamnati ne a wancan lokaci. Kenan da suka rasa inda za su zauna, a ginin gwamnati suka zo suka zauna. Ko in akwai abin da za a tallafa, a tallafa musu da shi. Amma idan gwamnati ba ta yi ba, bai kamata kuma al'umma ta watsar da su ba. Wanda mun ga makiya da yau abin da suke amfani da shi shi kenan. Yakin da rikicin Maiduguri da ina ne, sun je can sun kafa tsantsani, suna gina mutane a irin aƙidan da suke so, saboda su suke kawo musu tallafi. Su gina masu gurin da za su samar masu mafaka, daga baya su masu abin nan. Wannan abu ne da an san shi kuma a fili yake. Wanda wani da hakan ya kwashi na kwasa ya je ya yi masu tsantsani a ina? A Edo ko? Wannan abin nan da aka gano waɗansu shekarun baya ko? Ya tattara yara can ya kai su, ya je ya ajiye su, ya masu, wato yaran musulmi daga arewa, daga Borno, ya je ya masu wato abin nan a can, saboda irin rikicin nan da shi ake amfani da shi, da kuma talaucin da ke damun mutane ake amfani da shi, kamar yadda muke gani ake shiga ƙauyuka suke abin da suke yi. Saboda haka wannan almuhim an rage masu dai guri sun samu, ba su zama na me an ƙyale su da matsalar su su je su yi abin da za su yi ba. A'a, suna nan killace a masallaci, kuma annabin Allah yakan kula da su. Idan an zo masa da abu yakan ce, shi yasa Abu Huraira ya ce na lizimci manzon Allah tsawon shekarun da na lizimce shi, na yi haƙuri da abin da zan samu na ragowan abincin gidan manzon Allah, kada na rabu da shi in rasa wani abu na iliminsa. Kenan wannan yana gwada mana cewa la shakka hakki ne na gwamnati ta kula da irin waɗannan. In babu gwamnati, hakki ne na musulmi masu hali a kula da irin wannan, saboda duk yanda kai kana da alaƙa da shi, shine musulunci. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ina amfani da wannan dama in isar da godiya da ta'aziyoyin da aka yi na rasuwan wato baffana, ƙanin mahaifina, wanda makiya maciya amana suka kashe shi, da har yanzu muna baran addu'a ba mu gan shi ba, ba mu ga gawansa ba. Kuma abin takaici, duk ƙoƙarin da ake yi, mun fahimci gwamnatin jihar Plateau tana da interest a case ɗin, ta hana komai. Amma mun yadda Allah yana nan, zai yi mana magani, a ci gaba da addu'a. Kuma duk wanda yake da wani halin da zai iya wani taimako, ba za mu ki ba, saboda iyalansa su ɗan samu nutsuwa. Mu abin da muka nema, aƙalla mu ga gawansa, ko kasan da aka binne shi a gani, ko inda aka jefar da shi a nuna mana. To har yanzu dai ya faskara, yau sati ɗaya, an shiga sati na biyu, da ran Asabar abin ya faru. Saboda haka muna addu'a kuma muna baran addu'a cewa Allah ya mana maganinsu, kuma muna ɗaukan darasi saboda mutanen nan da suka yi wannan abin, inda za a ce ka rantse irin waɗannan za su yi, za mu iya rantsuwan cewa ba za su yi wannan abin ba, saboda zaman amana da aka yi. To ka sani, wanda ba musulmi ba bayi da amana. Duk yadda kake fifita wanda ba musulmi ba, wallahi in ya samu dama kai ne farkon wanda zai yanka. Wannan ya faru, na gan shi 2008 a Jos. Albayan da aka ƙone aka kashe yara, ni ne ina tare da yara. Wanda ta jagoranci ƙone Albayan da nuna a ƙone yaran inda suka taru a aji, suka zo suka gansu, ta ce a banka musu wuta.
Wallahi makwabciyar makarantar ne wanda a cikin makarantar suke ɗiban ruwa suke komai, amma ita ta jagorance su, take nuna masu nan library nan kaza, ku cinna masa wuta. To shi arne haka yake. Kuma har yanzu shugabanninmu su sani, kasan nan ta ɗau wani salon da ba a tunanin cewa kai kana nan, kai ne musulmi kake riƙe Najeriya kasa ce guda ɗaya. Yau ake maganan Najeriya ta samu ‘yanci. To wallahi wadda suka bar kasan sun bar mu a cikin cakuɗa da tashin hankali, sun yi haɗin da ba zai haɗu ba. Ba muna maganan kudu ba, a nan arewar in ka shiga wani wuri kana musulmi ka zama nama, za a yayyanka ka. Kuma abin mamaki, abin zai yi ya wuce, ba za ka ji komai ba. Plateau gashi nan, Plateau ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. An kashe mutane a Idi, an ci namansu an gani. An zo an kashe 'yan maulidi suna komawa, an kashe su, ba ka ji ko. General an kashe shi, an jefa shi, an je gurin da ake jefa shi, ba ma jin komai. Ga wannan na wannan ɗan uwa an kashe shi, an kashe Fulani sun fi a ƙirga a ariyar, ba ka jin komai. Balma gwamnatin tana cewa ya za a kama mata mutane, da wani dalili za a kama su? Arewa kuwa, inda arewa ne, gashi an kashe wata a Sokoto, sarkin musulmi ya yi magana, gwamna ya yi magana, kowa ya fito ya nuna bakin ciki. Ga mawaki an kashe shi a Lagos, kowa ya tashi, dole a nemo waɗanda suka yi kisa. Ga 'yan mata an kama su a Zamfara a makaranta, me kuke ji yake faruwa? Saboda haka muna da saura wallahi. Allah ya shirya mana, Allah ya kare mu, Allah ya daɗa haɗa kawunan mu, Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya shiga tsakanin mu da makiyan mu a duk inda suke, Allah ya ɗaukan mana fansa akan wanda suka zalunce mu, Allah kuma ya tsare mu daga zalunci, Allah ya hore mana halal ya hana mu daga haram, Allah ya kawo mana saukin rayuwa, Allah ya shirya mana shugabanninmu, Allah ya haɗa kan malumanmu. Dan Allah Ahlus sunna su ji tsoron Allah, a daina yayata abubuwan da suke gudana, musamman matasanmu masu social media. Rigima ba rigima ba, kullum in ka buɗe sai dai mu mu yi ta faɗa da juna. Wannan ba daidai ba ne. Mu tsaya mu karantar da al'umma, wallahi duk wani rikici zai ƙare. Amma wannan abin musiba ne, bala'i ne da zai kauda mu daga karantar da al'umma. Mu tsaya muna wa juna radde-radde ko tone-tone ko zage-zage, ba shi ne mafita ba. Mu ji tsoron Allah, Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.